Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'ad, yan uwa masu taron albarka, muna muku barka da yau. Barkanmu da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, insha Allahu, a wannan gida kamar kullum, kamar kowane lokaci, insha Allahu, muna ta ƙoƙari domin fitowa da asraru da laƙunƙuna manya-manya da magunguna. To insha Allahu, Allah mai kowa mai komai mai iko ya ba mu iko a wannan rana za mu gabatar muku da sirrin mallaka, insha Allahu ta'ala. Insha Allahu ta'ala za mu gabatar muku da sirrin mallaka. To insha Allahu, kamar yadda aka sani, kamar yadda aka gani kuma insha Allahu, kamar yadda Allahu ta'ala a wannan gida yau za mu gabatar da ainihin sirrin mallaka. Yan uwa mutane, duk wanda ya yi sirri, idan ya ga sirri bai tashi ba, to kada ya fara bincika sirri yana ganin ko ƙarami ne, ya bincike wanda yake aikata ma. Saboda wani dafa'in shi ya fi ƙarfinka, duk abin da za ka mai ba zai ji ka ba. Wani kuma sai an mai je ka huda. To ala ayyi halin, wannan sirri game yadda aka gani, yan uwa, ga yadda ake aikata wannan sirri. A saurara a ji, kada mutum kuma ya biyo ya ce bai fahimci me ake magana ba a kai. Insha Allahu, ga bayanin sirrin yadda ake aiki da shi da yadda ake amfani da shi. Ana rubuta washaddadna mulkahu. Haka ake washaddadna mulkahu. Ana rubuta shi ƙafa 1000. Ƙafa 1000 tak ake rubuta shi. Idan aka rubuta shi ƙafa 1000, a buɗe ainihin mulkahu minjaye da haƙuri na ake buɗa a sa sunan wanda ake so a ainihin mallaka. Haka za a buɗa a sanya shi duka. Duk cikin kowane sai an sanya sunan shi har ƙafa 1000. Idan ainihin an kammala, to insha Allahu sai a samu dakakken nonon kurciya, sai a zuba a sha ainihin shi wannan rubutu. To insha Allahu idan aka yi haka an mallaki wanda ake so a mallaka. Haka kuma za a samu ainihin allon ƙarfe ko ainihin ture ko wuƙa a rubuta ƙafa ɗaya, a rubuta sunan mutum, a haɗa shi da ainihin wuta ko garwashi ko gawayi, a rinƙa lazumin washaddadna mulkahu, washaddadna mulkahu ƙafa 12,000. Ana yin shi duk sati. In ka sha yau, to kuma yau za ka yi lazumin washaddadna mulkahu 12,000. Haka kuma in ka sha gobe, gobe ma za ka yi 12,000. To insha Allahu idan aka yi sati guda, wannan sirri ya kammala bi iznillahi ta'ala. Sirri ya kammala, ya kammalu insha Allahu ta'ala. Babu tantama a cikin wannan sirri. Sirri ne mun yi shi, mun ji daɗin shi, kuma waɗanda aka yi mawa ma sun ji daɗi, alhamdulillahi. Ya ƴan uwa, a rinƙa tsayawa a fahimci me ake bayani a kai. Kada ka fara sauraron bayani ka datse, ka je ka kama kallon wani abu kuma ka dawo saboda ganin an ba da lambar waya ga mai neman ƙarin bayani, kawai ka biyo mutum ka yi mai magana ma wadda take ba ta kyauta ba.
Saboda haka 'yan uwa, muna taƙaitawa a nan saboda ƙarancin lokaci. A masu neman ƙarin bayani sa iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah.